To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa a yanzu yanzu: sojojin ƙasar Isra'ila tare da rundunar tsaro na farin kaya na ƙasar Shin Bet sun tabbatar da cewa sun kashe guda daga cikin manya-manyan jagororin Qassam Brigade, ma'ana Ra'id Sa'ad. A cewar bayanin wanda aka wallafa daga ɓangaren cikin gidan Isra'ila, sun bayyana cewa sun kai harin ne wanda ya kasance an tsara shi tun da farko, sai dai har zuwa wannan lokaci babu wani martani daga ƙungiyar Qassam akan wannan martani da ƙasar Isra'ila ta fitar na wannan rahoto. Wannan al'amari yana zuwa ne a daidai lokacin da manyan ƙasashen duniya ke ci gaba da kiraye-kiraye akan cewa a kai zuciya nesa a tsakanin ɓangarorin guda biyu domin ceton rayukan fararen hula da rikicin yake ritsawa da su a yawancin lokuta. So amma a cikin wani labari daban mai alaƙa da wannan, ƙungiyar Hamas ta zargi rundunar dakarun sojin Isra'ila da karya yarjejeniyar ƙudurin tsagaita wuta a cikin daren Asabar. A cewar Hamas, waɗansu matakai wanda ƙasar Isra'ila ta ɗauka sun saba da ruhin yarjejeniyar tsagaita wuta wadda aka cimma, wadda ta bayyana wannan mataki a matsayin wani al'amari da ka iya shafar rayukan fararen hula a cikin yankin na Gaza. Har zuwa wannan lokaci, wannan sanarwa ba ta samu martani daga tsagin ƙasar Isra'ila ba, sai dai masu shiga tsakanin da yunƙurin kawo sasanci suna sake kira akan ɓangarorin guda biyu akan cewa su guji tashin hankalin da zai iya ƙara kawo taɓarɓarewar wannan rikici zuwa gaba.